Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ‘yan uwa, barkanmu da haɗuwa a wannan lokaci a cikin wannan shiri namu mai suna Halin Mutum Jarinsa, wanda yake zuwa daga wannan gidan TV mai albarka, Sunna TV, Sunna hantsi leƙa gidan kowa, wanda a yau bakon wannan shiri wanda muka gayyato shi, Dr. Abdulrahman Sani Yaqub, da shi da za mu tattauna insha Allah ta'ala. Za ku samu alkhairai da yawa da jawabai masu albarka insha Allah. Dokta, muna maka barka da zuwa.
Barkanmu dai.
Assalamu alaikum
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanka da shigowa wannan studio mai albarka.
Barkanmu da wannan lokaci.
Kamar yadda aka sani, in ba a manta ba, a tattaunawa mu ta baya tare da dokta muna tattaunawa ne akan haƙoƙin ma'aikata. Ya ya dace a yi wa ma'aikata, menene wajibi akan wanda ya ɗau ma'aikata ko wanda yake jagoran ma'aikata ya yi wa ma'aikatan da suke ƙarƙashinsa. Mun tattauna sosai, mun tsaya kan wani hadisi mai tada hankali wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cewa Allah subhanahu wa ta'ala da kansa ya yi magana a hadisul qudusi. Allah yake cewa mutum uku, mutum uku ranar kiyama ni ne zan zama wanda zai wakilce su a rigima ga wanda suka taɓa su. La ilaha illallah. Wanda ya taɓa wa'annan mutum uku, ya taɓa haƙƙinsu, ya shige su, Ubangiji da shi za a yi rigimar akan waɗanda suka taɓa su ɗin. Kamar yadda hadisin ya faɗa, Allah yake cewa salasatun ana khasmuhum, mutum uku ranar tashin alkiyama ni zan yi rigima da su ranar tashin alkiyama. Mutumin da aka zo aka yarjejeniya da shi dan Allah, aka ɗaga masa ƙafa dan Allah, aka yadda abun arziki za a yi amma ya ha'inci. Malam ya mana fassara mai kyau. Sannan mutum na biyu, mutum ne je sai da ɗa da sunan bawa. Muka ce yanzu ba mu da bayi, amma wannan hadisin ya ƙunshi mutanen da yanzu suke tare jeji. Mutum zai je kasuwa, zai tafi zumunci, mutum yana gonarsa, mutum zai tafi neman halal ɗinsa, wasu ma miskinai ne, haka za a tare su a hanya, a ɗebe su, a shiga jeji da su. A sanda ake shiga da su jeji sun zama bayi kenan. Ba a sai da su, ba a sake su sai an siyo su, sai ƴan uwansu sun je sun fanso kayansu, sun siyo su, an mai da su bayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa masu irin aikin nan, ko waɗanda suna sane ake yi ba su hana ba, ko waɗanda ma da su aka haɗa baki, su suna kwance a ɗaki, su suke sawa a yi su raba, a raba kuɗin da su, ko kuma gwamnatin da za ta iya daƙile wannan ta hanyoyin a yi sulhu, ta hanyoyin a zauna, ta hanyoyin a duba meye matsalar, amma ta ƙi. Ubangiji ya ce ranar kiyama duk mutanen da aka kama aka musu haka, ni ne zan zama zan tsaya a madadin su ran tashin alkiyama, mu buga da mutum mu gani. Sai na uku, wanda ya ɗauki ma'aikaci, ma'aikata ne, ministry ne, ma'aikatar gwamnati ne, a gonarka ne, a wani kamfaninka ne, a makarantarka ne, a asibitinka ne, jama'a suna ƙarƙashinka, su yi maka aiki yadda ya kamata, ka takura su sai da suka yi, kai kuma ka hana su haƙƙinsu, ko baka ba su yadda ya kamata ba, ko yadda aka yi yarjejeniya a tauye musu, ko a ƙi ba su akan lokaci, ko irin ma abin da yake faruwa mutum ya tsufa yana neman haƙƙinsa da zai je ciyar da 'ya'yansa, abin da ake ce masa fensho ko kuma gratuity. A ce a yi ta wasa da hankalin mutum, mutum ya zo sau 100 da wani abu yana bin kayansa ba a bashi ba, wasu har zuciya ta buge su ma su mutu sanadiyan haƙƙinsu. Wannan kwaranan tashin alkiyama abin ba zai kyau ba, mutum ba zai ga mai kyau ba. Kai da ka riƙe haƙƙinsu, wataƙila ba ma kai zaka amfana da shi ba, saboda kai ma shekarunka sun tafi, ba wani daɗi kake ji da shi ba. To wannan shine dokta ya mana fashin baƙi. Sheikh Abdulrazzaq Abdul Muhsin Abbad yake cewa wanda wannan ya zama shine halinsa, har ya zama na Ubangiji shine zai tsaya a madadin wanda aka zalunta ranar tashin alkiyama. Ko gwamna ne to ko ciyaman ne ya ce ku da aka yi wa laifi ku je, ni ne zan tsaya madadin ku sai inda ƙarfi na ya ƙare. Ai ka sa al'amarin da wahala, balle a ce gwamna ne, Balle ce shugaban ƙasa, balle ce gwamnatin tarayya ita ce da jama'anta da ministocinta da sakatarorinta da sanatocinta da kowa su ce mu kai da aka zalunta ka bar mu, mu za mu buga da wanda ya zalunce ka. San babban al'amari ne. Balle kuma a ce Amerika ne ta shigo ta ce tana bayan ka, to nan kuma fa Ubangiji ne ranar tashin alkiyama.
Rabbul alamin.
Rabbul alamin, wanda zai ce limanil mulkul yau, kowa ya shiru. To wanda ya zama Ubangiji ne zai tsaya masa, ai al'amarin yayi girma. Lalle al'amari ne babba. Mai hankali ba zai dai shiga cikin wannan halin da Ubangiji zai tsaya wa wani a kansa ba. Allah subhanahu wataala ya mana tsari. Ƙarƙashin haka, Dakta, akwai wani hadisi makamancin wannan wanda nake so a yi mana faɗin fashin baki a kansa, wanda annabi yake cewa atul ajira ajrahu. Lalle wanda aka ɗauke shi jinga a bashi ladansa, a bashi haƙƙinsa. Duk wanda aka ɗauke su aiki a tabbata ba tauye musu haƙƙinsu ba. Wayannan ma'aikatan sojoji ne, 'yan sanda ne, malaman makaranta ne, malaman asibiti ne, a ina suke aiki, ma'aikatan gona ne, jami'an abin da ministrin gona ne, ma'aikatar gona. Wayannan bayan Allah a ba su haƙƙinsu kafin gumin jikinsu ya bushe. Dokta, wannan hadisin wani sahabi ne? Sannan waye ruwaito wannan hadisin? Me ingancinsa? Menene bayanai da yake ƙarƙashin wannan hadisi da za mu alakantar da shi game da haƙƙin ma'aikata? Na'am, dokta.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala man sara ala nahjihim wa ihtada bi hadihim ila yawmiddin. Amma ba'd, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lallai wannan hadisi hadisi ne mai muhimmanci sosai wanda ya kamata kowane mai gida, kowane oga, kowane jagora ko masta ya kula da wannan hadisi kuma ya yi ƙoƙari kada ya fada abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja kunni game da shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hadisin Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma, kuma Abu Dawud, Ibn Majah shi rawaito hadisin, kuma hadisi ne ingantacce.
Amin. Na'am. Na abin da muke so mu ci da.
Malamai sun inganta hadisin, hadisi ne ingantacce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce atul ajra haqqahu qabla an yajiffa araquhu. Ku ba wato wanda kuka ɗauka aiki ɗan ƙwadagon ku, ku ba shi haƙƙinsa tun kafin guminsa ya bushe.
Na'am.
Kafin guminsa ya bushe a ba shi haƙƙinsa.
Na'am.
Wannan ita ce sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma wannan shine tafarkin tsira. Amma yadda waɗansu jami'ai suke a yanzu, sai su hana ma'aikatansu haƙƙi, saboda sun san wa'annan ma'aikatan ba su da inda za su kai ƙara a saurare su.
Mm. Subhanallah.
A'a, sun san ba su da wadda za su gaya ma in ba Rabbuna tabaraka ta'ala ba. Kuma kafa bihi, Allah tabaraka ta'ala ya isa ya zama wato wanda zai kwata musu haƙƙi.
Mm.
Amma mutane tunda Allah tabaraka ta'ala wani lokaci yakan kyara azzalimi, inna Allah la yumli lil-zalim hatta idza akhadhahu lam yuflitu.
Mm. Mm.
A lokaci Allah yana kyala azzalimi ta mishi talala, ba dun baya da zai yi da shi ba, din ya ƙara kama shi da hujja, sai ya bar shi ta zalunci ta zalunci, yadda in ya danƙe shi to ba zai iya kubcewa ba.
Mm.
Saboda haka su kuma suna ganin a tunda ba inda za su kai ƙara a ɗaukan musu, wato a bi musu haƙƙinsu nan take, sai su yi ta wulaƙanci, su yi ta jan rai, su yi ta yin abin da bai dace ba.
Na'am.
Alhali Allah tabaraka ta'ala yana bin bayan wanda aka zalunta. Za ka ga wasu ma'aikatan suna da iyalai, asali abin da za a ba su wato abu ne wanda dama ba zai ishe su ba.
Mm.
Saboda a wani malami, na taɓa jin wani malami yana karatu, ya ce kun san aikin bauta, kun san kuma aiki na ‘yanci?
Mm.
Masa wanda suka saurari suka ce ba mu sani ba. Sai ya ce aikin albashi shine aikin bauta, aiki kuma na ‘yanci shine kasuwanci da duk aikin da kai ka sa kanka ba wanda zai rinƙa bibiyan ka.
Da. Mm. Mm.
Ya ce abin da ya sa na ce aikin bauta au aikin albashi shine aikin bauta, ya ce farko kana da oga a samanka, baka isa ko fita ka yi ba sai ka nemi izini, baka isa ka ƙi zuwa wurin aikin ba sai ka nemi izini. Idan ya maka izini ka tafi, idan bai maka izini ba dole ka zo. Ya ce kaga kana da lokacin zuwa, kana da lokacin tashi.
Na'am.
Sa'annan al'amuranka kullum a ƙarƙashin wato kulawan oganka yake. Sa'annan kuma idan wata ya ƙare fa sai a baka abin da ba zai ishe ka ba.
Lalle wannan bauta ne.
Abin da ba zai ishe ka ba a yanzu a irin halin da ake ciki, in dai ba Allah tabaraka ta'ala ya gyara mana ba, ana ta haya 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 mafi ƙarancin albashi. Wasu jihohin sun karɓi mafi ƙarancin albashi 70,000, wasu sun ƙi karɓa.
Shi ma nawa take?
Gafarta malam, mafi ƙarancin albashi 70,000, nawa ake shi da buhun shinkafa? Buhun shinkafa ko da 'yar gida ce, ina ji mafi ƙarancin ta ita ce 80,000.
Wanne buhu kenan, mai kwano nawa?
Mai kwano 20.
Okay. Mai kwano 30 da wani abu.
Ba Ba dai Wannan dai aka saba ba.
50 kg, 50 kg. 50 kg 40,000 haka ne.
Yawa. Kwano na?
Kwano 36 ta bakwai.
To ba 40,000 ba dai. 80,000 ki.
80,000 kai nake so na shi, 80,000 nake so na shi.
80,000 ya danganta da kamfani zuwa kamfani.
In babban ne kuma 160,000 ne da 70.
Yawa, babban 170,000 ko rannan na siya 170,000, babban sosai 170,000. To kenan zan maka aiki na wata, in tafi tun 8, ba zan tashi ba sai 4:30 a wata, ka bani 70,000. Kenan ba zai siyan mu buhun shinkafa ba.
Muƙaddara ma ya sayi buhun shinkafa ɗin.
To ina da 'ya'ya, ina da 'ya'ya, ƙila mata na biyu, ƙila 'ya'yana biyar ko shida suna zuwa makaranta.
Kuɗin cefanensa. Haka ne.
Kuɗin makarantar su nawa?
Haka ne.
Kuɗin da zan ba su su hau mota nawa?
Asibiti.
Asibiti. Kai yadda za a cefanen ma da za a yi, kuma kullum shinkafa zan ci.
Cefanen da za a sarrafa abinci. Kullum ka kaddara masa 1,000.
Saboda haka wannan rayuwa,
Kaga 30,000 sai ya ciyo bashin 30,000 banda asibiti fa.
yawa, banda asibiti, banda harkokin yau da kullum, banda man mota, banda kuɗin haya da sauransu.
Banda kuɗin makaranta.
To jama'a, wai a haka za mu rayu? Kuma ɗan abin da ake ba ma'aikacin da aiki ne na bauta wanda ba zai ishe shi ba, kuma a ce wai za ka riƙe masa, ba za ka ji tsoron Allah ba. Ku kun sama kanku albashi, albashi har da na Allah ya isa, da na allowances na banza da wofi.
Da allowances.
Wai za ka ga drawer allowance, drawer allowance ko newspaper allowance, abubuwa na wulaƙanci.
Har da jarida, har da jarida, newspaper, furnitures da sauransu.
Yawa, abubuwa ka gansu a wata zai tashi da miliyan 40, miliyan 50, ƙasa sama haka, haka za a rayu. Wa'innan suna aiki suna muku bauta. Wani malamin makaranta ne shi ya karantar da kai har ka tafi inda ka je, amma ba za ka iya bashi abin da zai riƙe rayuwar shi a mutunce ba. Ɗan abin da kuma ake bashin ma da ba zai iya riƙe rayuwar shi a mutunce ba, shi ma ana jin zafin, ana yin hasadan kar a bashi. Ba za a bashi akan lokaci ba, saboda mene? Idan aka tara aka jinkirta shi rabin wata, wannan kwana 15 da yi ruwa ya ƙaru, to sai ya shiri ruwan sannan sai ya ba su. A'a, wani mara imanin sai wata ya ƙare, wata 2, sai ya ba su na wancan watan biyan bashin da don mutan ƙauye.
Haka ne.
An ɗauki wani, an biya wani, an ɗauki wani.
Haka ne. Haka ake ta yi.
In ka samu rashin imani ya kai rashin imani, wallahi malam akwai ma'aikatan da sai a yi wata 3 ba ba su albashinsu ba.
Haka ne.
Yana za su ci abinci, roƙo za su yi, bara za su yi, za su ɗauki makami ne su tara hanya ko menene, ba ruwansu.
Kuma dokta, kar ka manta 70,000 ɗin nan, wani zaka samu gurin aikinsa kullum sai ya kashe 500 kuɗin mota.
To
Kullum sai ya kashe wannan kuɗin mota.
500.
In abun hawa ne, mafi ƙaranci sai ya saka lita nawa? Lita 1 na mai. Lita 1 to shine ma dai kusan haka. Lita 1 na mai wajen 700 da wani abu ko 800 ko 1,000.
To a rayuwa yanzu a haka ɗan abin da zai ragu in ya cire kuɗin mota ko kuɗin mai canji ne.
A rayuwa.
Kai bai kamata ka tsaya ka yi tunanin wa'innan bayan Allah ya suke rayuwa, ya suke tafiyar da al'amuransu, ya rayuwarsu take tafiya. Ya kamata a ce ka tsaya ka yi tunani. Kai ka sama kanka abubuwan da ƙila har generation 10 ya wuce a rayuwarka
Ba ka da matsala.
ba za ku shiga cikin talauci ba, za ku talauta. Amma mutanen da su ne ƙila shi ya karantar da kai, ƙila shi ya maka tarbiyya, shi kuma ka bar shi a wulaƙance, kuma kana tunanin Allah zai bari?
Na'am.
Wallahi Allah ba zai bari ba.
Dokta, wannan shine ma'aikaci na ɗaya wanda yake bauta. Sai ɗayan mai ‘yanci.
Ya ce al'amalul hurra, wato aiki na yanci ba aikin bauta ba, shine ce kai kasuwanci, ayyukan da kai ka sa kanka wa'inda za su samu maka kuɗi,
‘Yanci. Noma, kasuwa, saye da sayarwa, aikin ƙarfi.
duka wa'innan abubuwan ƙere-ƙere haka da sauransu, duka wa'innan ayyukan ya ce su ne ayyuka na yanci. Kuma in ka tambayi akwai 'yan kasuwan da za ka ce ka zo a baka albashi, zai ce maka wallahi ko nawa za a ban ba zan yi ba, saboda an ci mishi lokaci, kuma abin da za a bashi bai kai 1 bisa ɗarin abin da zai samu a wata ba. Saboda haka hakika wa'innan aikace-aikacen su ne aikace-aikace hurra wanda babu bauta a ciki.
Tai, dokta, mun yi maganan ma'aikaci a bashi haƙƙinsa kafin gumin da ya sha wahala ya yi aikin ya bushe.
Ma'ana daga mutum ya yi aiki a sallame shi. Jinkiri ɗin nan annabi yana nuna mana sabon Allah ne, akwai masifa a ciki.
Sosai.
To ina kuma waɗanda su, me za ka faɗa game da su waɗanda su ba aikin za su yi wa mutum ba, amma za su je su ɗauki bashi a gurinsa, a shagon mutum su ɗauki bashi, nan da sati zan dawo maka da shi, amma sai a yi sati 3, ba zai shiga wannan hadisin ba?
A'a.
Tun da riƙewa ne.
Aka makalla farko dai matsalar ghaliya zulm. Annabi sallallahu ya ce wanda yake da wadata ya riƙe kuɗin mutane hana su zalunci ne. Sa'annan wannan hadisin da muka karanta a shirye-shiryen baya shine zai shiga, rajulun a'tabi thumma gadar.
Wannan ha'inci ne.
Eh, ha'inci ne. Ka karɓi abu Eh, ya baka saboda Allah.
don Allah zai baka.
Ka karɓi abu saboda Allah, ka gaya mishi Allah ya ɗau, ya so ko ya baka, kuma ka ha'ince shi, ka saba alƙawari, ka ƙi biyan sa haƙƙinsa. Hakika wannan zalunci ne. Kuma a kullum gafata malam, a kullum duk wato abin da mutum zai yi, duk shedancin da mutum zai yi, duk rashin kirkin da zai yi, kar ya yarda ya shiga haƙƙin wani. In tsakanin shi da ubangijin shi ne, wallahi abu ne mai sauƙi. Ba wai ina hawwana, ba wai ina wato sauƙaƙa wato girman zunubi ba ne, amma dai ina son nuna mana cewa Allah tabaraka ta'ala mai yafiya ne.
No, no.
Allah tabaraka ta'ala yana da kawar da kai.
Haka.
Allah tabaraka ta'ala shi haƙƙinsa yana da haƙuri, yanzu nan zai sayar da haƙƙin shi ya haƙura, ya kuma yafi maka, kuma ya ɗaukaka darajanka, musamman in ka tuba tuba ta gaskiya.
No.
Amma babu yadda za a yi haƙƙin wani ya narke a wurin wani, ba zai yiwu ba.
Subhanallah. Dokta, ga wata ibara a gabana ƙarƙashin wannan hadisin, ina zan karanta ma gaba-gaba a ƙara fito mana da ita.
To. To.
Da ya ce qabla an yajiffa araquhu, sai yake cewa ay yanshaf araquhu li'annaha ujratun li ta'abi jasadihi wa kaddi badanihi.
Kafin wato Saboda haka a bashi haƙƙinsa kafin zufansa ya bushe, saboda haƙƙin nan nasa shine ladan wahala da ya sha da kuma jikinsa ya sha wahala ya gaji, saboda haka a biya shi haƙƙin shi tun kafin.
Domin Na'am. Sai ce fa idza waffa wa ajjalaha istahaqqa at-ta'jil.
Idan ya cika aiki, ya gama aikinsa, to shi ma ya cancanci a gaggauta biyan masa, a bashi haƙƙinsa.
Allahu akbar. Allahu akbar. Yadda ya gaggawa wajen ya gama maka aiki.
Ya gama aiki, kai ma ka ga
Amma za ka yi samu yanzu mutum ya nome gonar mutum. Wallahi tallahi ayi kwana 3 ana wasan ɓoye ɓoye. Haka wasu ayyuka ɗin.
Ko ya kira waya ya kashe, ko ya ƙi ɗaukin waya ko sauransu.
Sai malam yake ce mana wa min sha'anil ba'a idza sallamu sila qabadu thamanaha inda taslim.
Ya ce kaga masu saye da siyarwa suna ɗauko hajan su suka kai kasuwa, suna sallama haja ake ba su kuɗi.
Ana ba su kuɗi. Eh.
Haka nan kai ma, shi ma mai aiki ya ba da guminsa, ya ba da energinsa, saboda haka yana gamawa ya yi gaggauce ya gama aiki, kai kuma sai ka ba shi ladansa.
Ya ba da guminsa. Allahu akbar. Allahu akbar. Sai malam yake cewa fa haula'il ummal ahaqqu wa aula.
Kaga an su suka fi cancanta, su ma'aikata da suke maka aiki suka fi cancanta ka biya su haƙƙinsu a sama ma da su wa'innan masu saye da siyarwa.
Su suwaye? Na'am.
Sun fi cancanta a gabatar da haƙƙinsu, a yi sauri a biya su.
Na'am. Sai ke cewa fa yahrumu matluqu haqqahu wat taswif bihi ma al qudra.
Za ka iya biya, amma ka ƙi kai ta samun su lokaci, ka je ka dawo, ka je ka dawo, alhali Annabi sallallahu alaihi malam ya ce wannan ya haramta.
Subhanallah. Allahu.
Haramun ne kai ta samun shi lokaci, kana da ka ce ka je ka dawo, ka je ka dawo. Za fa ka iya ɗauka ka bashi, amma wai a kai yayin nan ka sake musu, ai za su rena kuɗin ba, ai ba a hankali ba da Eh, kuma ai ba kuɗin, ai ba haka nan kuɗin muka same sai da muka wahala.
Ni ma ba lokaci ɗaya na samu ba. Haka zai faɗa.
Shi ma bari ya ɗan wahala, ya je ya dawo, ya je ya dawo. Wannan zalunci ne da rashin imani da rashin tausayi.
Subhanallah. Subhanallah. Sai malam yake cewa fal amru bi ita'ihi qabla jafafi arqihi fihi ta'kidun ala wujubil mubadara aqiba farag al amal wa ikmalihi mubasharatan.
Ya ce umarnin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar cewa a yi sauri a biya shi haƙƙinsa kafin wato gumin shi ya bushe, ko ba haka ba, daga gama aikinsa, yana nuna maka cewa lallai wajibi ne, wajibi ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Fihi ta'kidun ala wujubil mubadara.
An jaddada cewa wajibi ne yana gama aiki ka biya shi kuɗin shi.
Allahu akbar.
Yana gama aiki ka biya shi kuɗin shi.
Haka ne.
Saboda haka wannan yana da kyau da mutum ya gama aikinsa ka biya shi kuɗi, Kuma in ka tashi biyan shi, kar ka biya shi a wulakanci.
Na'am. Haka ne.
Kar ka biya shi irin
A rarrabe, a rarrabe, a rarrabe.
ko a rarrabe, ko kuma ka ɗauki kuɗin ka jefa mishi a wulakanci haka da sauransu.
Je ka dawo.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa
Da kai maganan jefawa ko a gaya masa wata magana baka, sai ka tuno min hadisin Abu Dharr al-Ghifari, wanda ɗan gidansa Ma'ruf bin Suwaid yake cewa ya haɗu da Abu Dharr a Rabadha, yana tare da yaron gidansa wanda dai yake faɗa cewa Annabi ya ce ya Abu Dharr a ayyartahu bi ummihi, har zuwa ƙarshen hadisi ɗin.
eh
Ko a karanta shi duka?
Eh, wato na san hadisin kuma ce na tuna da hadisin.
Eh, to bari ni in karanta shi. Da ma na so ka mana fashin baki akai, duk da cewa lokaci ya tafi.
To.
Idan aka fara wannan hadisi din, tunda ka fara maganan kar a jefe shi, kar a walakanta shi, kuma ga incidents ya faru makamancinsa a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Ma'ruf ibn Suwaid.
Karanta mana bakin hadisin.
Yawwa, Ma'ruf ibn Suwaid yake cewa laqitu Aba Dharrin bir Rubada. Na haɗu da Abu Dharr a wani waje da ake ce masa wa alaihi hullatun wa ala gulamihi hullatun. Kaga nan akwai sako mai yawa. Wa ala gulamihi hullatun. Fasa'altuhu an dhalik faqala inni sababtu rajulan fa'ayyartuhu bi ummihi. Faqala li an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ya Aba Dharr a'ayyartahu bi ummihi innaka imru'un fika jahiliya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Subhanallah. Innaka imru'un fika jahiliya. Ikhwanukum khawalukum ja'alahum Allah tahta aydikum faman kana akhuhu tahta yadihi falyut'imhu kama ya'kul وليلبسه كما يلبس ولا تكلفوهم ما يغلبهم فإن كلفتموه فأعينوه.
Wannan hadisi akwai karatu da yawa a ciki.
Wani hadisin duk da lokaci ya tafi mana, ina so a ɗan fara mana wani abu da zai sawwaka kafin mu je tattaunawa na gaba.
Akwai karatu, akwai karatu, akwai karatu, akwai karatu a ciki da yawa.
Na'am.
Amma wato in muka ce za mu yi sharan fage game da hadisin, shine kamar yadda na faɗi cewa ka tashi biyan shi, kar ka wulaƙanta shi lokacin da zaka biya mishi, zaka biya shi, ka wurga mishi kuɗin misali, ɗauka ka dame ni, ka wurga mishi, wulaƙanci ne, ba shi da kyau.
Haka ne.
Shi ba shi ya zaɓi kanshi ya ga kanshi a ma'aikaci ba, kai ba kai ne ka zaɓi kanka ka ganka a shugaban shi ko mai ba shi aiki ba. Allah tabaraka ta'ala haka ne ya fifita wasu akan wasu, warafana ba'dukum fawqa ba'dhin liyattakhidha ba'dan sukhriyan ko wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un.
Allah. Daraja. Daraja, daraja. Na'am, na'am.
Allah ya ɗaukaka sashin mu akan sashi ne saboda wasu su zama ma'aikatan wasu, a za a samu balance a rayuwa.
Haka ne.
Saboda haka gafarta malam, kar ka wulaƙanta shi, ba shi ne ya zaɓi kan shi gan shi a haka ba. Akwai wata rana na ga wata bayan Allah wadda mai aikin gidansu ta kai sa mahaifiyarta ko ta girme ta ma.
Da.
Wance! Ka kalla, wance zan sha ti.
Subhanallah.
To ni irin wa'annan abubuwan lokaci ba na haƙuri saboda darasi ne, kuma a matsayina na mai karantarwa dole in karantar a aji, zan karanta inda na samu kaina.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. To ni kuma kishiyar wannan, wani gida ne na gani, shi kuma mata ce take aiki, mata ne guda biyu.
Ban fa gama labarin na ba ne ma.
Eh, a cikin minti ɗaya zan ƙarasa maka, sai ka ƙarasa. Ita kuma mata biyu suke aiki a gida, sai ta tara 'ya'yansa. Ya ce in na ji wata ta ƙara ce mata mai shara zan ci mutuncin yaron gida. Kuke ce mata baba.
Mumtaz. Mumtaz.
Sai shi ma yana ce mata baba, ai baba ta ce. In an zo ne baba, baba me kike gani za mu yi kan kaza?
Yawwa.
Ba fa je ki kaza ba.
Eh.
Na'am, na'am doctor.
Kaga wannan shi ake so. Farko dai ba a kiranta sunanta, ana ce mata baba ko gogo ko mama.
Haka ne.
Kaga ai girmamawa ne, ita ba za ta je ta wulakance ba.
Ba za ta ji ta wulaƙance ba.
Amma duk ta girmi mutanen gidan ana tsaga mata suna wance zan sha shayi.
Subhanallah.
Sai na ce ni kuwa ina ganin abin da kika yi kuskure ne.
Ka gaya wa matar.
Abin da kika yi kuskure ne. Ita ba ita ta zaɓi kanta ta zama ma'aikaciya ba.
Allah sarki, Allah sarki.
Kuma ke ba ke kika zaɓi kanki kika ganki tana aiki a gidanku ba. Idan kuma Allah ya so, cikin ƙiftawa da bismillah Allah zai iya juya al'amarin.
Juya, zai juya, zai juya.
Zai iya juya al'amarin. Ke ki dawo talauci ya same ki ta yanda ke zaki buƙaci inda zaki je ki aiki ki ci abinci. Ita kuma da Allah tabaraka ta'ala ya hana ta da kuma ya azurta ta ya wadata ta. Akwai misalai da yawa haka a tarihi.
A kamar a darasin da muka bayar can baya, darussanmu na baya, mutumin da ya zo bara ɗin nan, yawwa.
Yawa sosai kuwa. Na tuna akwai darussa da yawa a rayuwa da misalai irin wannan da yawa. Saboda haka kar ka wulaƙanta shi don ka fi shi samu, kar ka wulaƙanta shi don yana aiki a ƙarƙashin ka, ka girmama shi.
Ka mutunta shi, zai sa ko Allah tabaraka ta'ala ya ɗaukaka shi daga baya, ba zai rena ka ba, Zai kuma riƙa ganin mutuncinka, kuma zai iya tuna alkhairin da kai mishi.
Zai rena ka ba.
Haka ake rayuwa. Amma ka wulaƙanta shi saboda kana ganin kafi shi ko wani abu makamancin haka, kuskure ne.
Haka ne.
Saboda haka hadisin
Dakta, bakinka akwai maganganu.
To.
Amma kuma ga lokacin ya zo mana, yana so ya buge mu.
Dama zan ce kaka ce mu lokaci.
Eh, a lokaci ya cika.
To.
Ai sai sani ce bakinka akwai maganganu.
To.
A yi haƙuri, sanda muka je tattaunawa na gaba za ka ɗan yi mana shimfiɗa kaɗan a wannan tattaunawa da muka yi yanzu. Sannan lallai hadithin Abu Dhar ɗin nan muna so a ɗauko shi ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya, mu samu tattaunawa sosai da darussa da za mu samu a ciki wanda ya shafi ma'aikatanmu.
Bi idnillah. Bi idnillah.
Masu kallon mu da sauraron mu, kar ku manta da wannan gidan TV mai albarka, Sunna TV, wannan tattaunawa yake zuwa muku tare da bakonmu na wannan shiri mai albarka, Dr.
Insha Allah.
Abdulrahman Sani Yaqub, wanda ya zo daga Zaria. Muna fatan Allah Ubangiji ya albarkace shi, abubuwan da ya karanta mana Allah ya ba mu ikon aiki da abubuwan da muka ci.
Amin.
Ni sunana Umar Garba Ibrahim Dokaji daga garin Gombe. Allah Ubangiji ya mana jagoranci. Assalamu alaikum.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.